والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 3 ga watan Janairu, shekara ta 2015, wanda ya daidai da 12 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1436. Za mu tashi a wannan littafi na Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari, inda yake cewa babu ƙaulun rajuli lissagiri ya bunayya, babi babba ya karrama yaro, ya kira shi da suna mai daɗi, da kalma mai daɗi, da tausasa, kamar ce ɗana, ba don wulaƙanta ba, don tausasawa, don kyautatawa, don rahama, don jin kai. Ya ce kai ɗana, ba don raini. Za ka babu abin da ake nufi ba kalmar ɗan na ake so a nuna. Dattijo ko wani babba in yi tashi magana da yaro ƙarami, ya yi masa magana da sigar da yaron zai ji akwai soyayya, akwai girmamawa, akwai mutunta. Shi Balarabe idan babba ya ce da yaro ƙarami ce ya bunayya, kamar mace ce ta ce ɗanta ɗan auta naka, ɗan auta na, ɗan auta na ya yi shi gani so ne, ko kuma ya ɗan na yi shi gani ne so ne, ko kuma kamar Bahaushe ya dubi wani ya yaya mutumin zo mu ya ka haka. Irin waɗannan kalmomi ake zance, ba wai dole sai ka zo ka sa kalmar bunayya ba. Wannan bunayya al'ada ce da Balarabe yake iya faɗa, kai kuma kai amfani da taka al'adar yadda yaro in ka kira shi ya ji cewar eh ɗanka ne, a ɗan wani ne, ya ji cewar dai akwai alamar so da ƙauna da tausasa. Shi kenan kawai. An fahimci abin da yake nufi. To domin kalmar bunayya wannan siga ce ta Balarabe, kamar Annabi Yakubu da yake ya baniya, kaga shi ma siga ce ta garinsu, amma sai aka fassara ta da Larabci, kai ba sai ka fassara ta da harshenka. حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا أبو أسامة. Duk ana magana ne kan wancan magana cewar tausasa wa yara. حدثنا أبو أسامة حدثنا عبد الملك ابن حميد ابن أبي بنية عن أبيهم عن أبي العجلان المحاربي قال. Wannan hadisi saboda siyasa da kuma ga zaɓe ya taho ba zai yiwu a yi masa bayani, sai dai a karanta shi har kawai. Sai da ba don zaɓe ya zo kusa ba, sannan kuma ba don siyasa yanzu ta riga ta ɗau zafi ba, to da sai a yi bayani, amma yanzu kan ba zan yi bayani. Eh, ba zan yi sama sama ba don kuma ta hankali ne. Na? A kan shi duk kuma ta hankali, kuma san ne sama sama za ku gane, za ku zuba na a rai. Na? A shafe shi haka sama sama. To, Allah ya sauke. Bakin namu da biya sa masa linzami sai a hankali. To, an Abil Ajlan al-Muharibi, an zo da Abul Ajlan kale shi, kuntu fi jeshi Ibn Zubair, ina cikin rundunar Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair jikan Sayyidina Abubakar ne, kuma jikan Safiya biyar baban Annabi, ubansu ɗaya da mahaifin Annabi, sannan kuma ɗan Zubair bin Awwam. To akwai saɓani da ya afku lokacin Marwan bin Hakam yana halifa, shi kuma Abdullahi bin Zubair yana rigima akan cewar shi ya cancanci halifa ko ya karɓi gwamnati. To har Marwan ya mutu, ɗansa Abdulmalik ya hau, shi kuma Abdullahi bin Zubair yana wannan rigima har ma ya yi sa'a, ya samu sa'a.
Domin ko ya sami Yaman, ya sami Makka, ya sami Madina, ya sami wani ɓangare na Iraq, ya sami wani ɓangare na Jordan, ya sami wani ɓangare na Suriya, ya sami ƙasashe wajen guda 9 ko guda 10 sun bi shi. To za ka sai Abdulmalik shi kuma hau, za ka shi yana kiran kansa halifa, wancan yana kiran kansa halifa. Da haka aka samu tafiya. To waɗannan rigingimu da suke yi tsakaninsu kamar rigingimu ne tsakanin PDP da APC. Babu ɗayansu wanda yake magana ba don buƙatar. In ya kawo Allah a ciki, ya kawo ne don buƙatar ta biya. In ya kawo addini a ciki, ya kawo ne don buƙatar ta biya. Bukatar ce, ƙarya yake dukkan su. In ka duk wanda ya sa addini ya sani don buƙatar ta biya. Idan ba buƙatar ba ta biya ba, ba zai kalli umarnin addinin ba, zai kalli buƙatar. An fahimta? Shi ne. To da aka saboda ga zaɓe ya taho ga wannan ba za a ɗauki lokaci ba. Da a ce bayan zaɓe ne, to sai in muku bayanin shi wannan hadisi yadda ya kamata. Amma dai ya isa ku haka. Tunda kun ce an ku farko ku. Eh to. Ne so cikin watan Jun ce. Eh, in wanda zai hau ya hau. To shi ne ce, mutum fiye ibn amin ne, sai baffana, dan baffana ya rasu. Wa ausa bi jamalin lahu fi sabilillah, yayi wasiya da cewa raƙuminsa a ba wa wanda zai je jihadi fi sabilillah. Fa qultu li ibnihi, sai ni na zo na sami dan shi wannan mutum da ya rasu, domin ni ne rasu wannan baffana ne, da haka ɗansa ɗan uwana ne. Sai na zo na sami shi ɗan mai mutuwa, nake idda fa'a ilayya jabal, ba ni raƙumi. An fahimta? Fa inni fi jeshi ibn Zubair, domin ni na rundunar Abdullahi ibn Zubair. Sai ce ba za a baka, sai mun je mun yi fasaha. An gane ko? Fa qala sai ce in haddina ila Ibn Umar, to mu je wajen Abdullahi dan Umar, hatta na sa'alahu, mu tambaye shi ka cancanta a baka wani raƙumi ko baka cancanta ba. To labarin yana cikin bayanin da shi Abdullahi bin Umar ya yi. An fahimta ko? To fa a na Ibn Umar, muka gani Ibn Umar fa kale shi, ya Aba Abdurrahman, ya ce ya Abu Abdurrahman, inna walidi, mahaifina, tufiya, ya mutu, wa ausa bi jamalin lahu, yayi wasiya da raƙuminsa fi sabilillahi, a bayar da shi ga jihadi. Wa haza ibn abi, to ga dan baffana wanda shi kuma wa huwa fi jeshi ibn Zubair, ina cikin rundunar Abdullahi bin Zubair. Afa adfa'u ilayhi zaman, na iya ba shi raƙumin nan? Kale Ibn Umar, Ibn Umar ya ce ya bunayya, kai ɗana, shi ne dalilin da yasa Bukhari ya kawo, ya ce kai ɗana, ya ce ya kai ɗana, inna sabilallahi, hanyar da za a ce wannan ya ce hanyar Allah, kullu amalin salihin, shine aiki na gari, duk aiki na gari fi sabilillahi. Fa in kana walidaka, idan mahaifinka inna ma ausa bi zamani, yayi wasiya ne da wannan raƙumin nasa fi sabilillahi azza wa jalla akan aje ayi jihadi da shi, to ka riƙe raƙuminka, kada ka bar shi. Fa iza ra'aita qauman muslimina, idan ka ga wasu musulmi ya gazuna qauman min mushrikina, suna yaƙar waɗansu kafirai, fa difa ilaihim az-zaman, sai ka ba su raƙumi. Fa inna hadha, shi wannan da yake so ba su raƙumi, wa ashabuhu, da shi da mutanensa, fi sabilil gilman, suna yi ne kawai dan dai su sami iko. Gilman a nan ko zai zama da cewa fi sabilil kula ne, nan ɗauka so kuskure ne ce wannan gilman Mutuwa ne, wato wani ba kawai suna yi ne saboda wani fulani shi ne a wajen. In ka ce fi sabili gilmani qaumin ayyuhum, fi sabili gilman suna yi ne kawai dan wani ko dan wani. Wannan gilman ɗin dan ba shi da muhalli, sai dai idan za ka ɗauke shi a matsayin suna yi ne kawai saboda kowa yana neman mabiyansa, kowa yana neman mabiyansa kawai kowa dan mabiyansa yake yi. In ka fahimci wannan, in ka bar shi haka fi sabili gilman kowa dan mabiyansa yake, ko kuma ka ɗauke shi a'a ma'anarsa shi ne fulan, a kawai wane ne da wane kawai suke a zuci. Yake kaumun mutane na ayyuhum ya zaɓo ɗabi'a, kowa yana neman ya zama executive ne kawai, kowa so yake zama mai iko. An fahimta? To shi ke Allah ya sauke. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا أعمش قال حدثني زيد بن وهب قال سمعت جريرا مثل جرير بن عبد الله البجلي كني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي شيء من لا يرحم الناس وند بايا في الكم لا يرحمه الله عز وجل شيما الله بنجي kansa ba. حدثنا حجاج da haka wanda baya tausasa mutane baya musu rahama baya jin kansu, shi ma Allah zai shi masa zai ji kansu ba. Ta yi wani tsiyarsa a duniya insha lafiya, amma in yi lahira kuma na fi samun mutum a zalimi ko ɓarawo ko ɗan fashi ko ɗan damfara ko wani mugu ko wani mai iko ko wani mai mulki ko wani malami ko wani attajiri ya yi yadda yake so, amma ka gan shi lafiya lau ba dan cewa ba a kama shi ba. Yiwuwa sai a lahira sai akan ƴaƴansa, yiwuwa ko akan jikokinsa, yiwuwa kuma a inda ba za ka gani ba tsakaninsa da matarsa, yiwuwa. Da haka hanyoyin da yake horon mutum ba su da iyaka. Amma sau da yawa mutane idan suna yin barna ba ka iya gani, sai da wani lokacin kuma wani kuma ba barna zai ba daidai zai kai kuma sai ka hukunta ya yi barna. Kamar tsakanin talaka da masu mulki a wasu lokuta buƙatar ka ce ba ta biya ba, sai su kuma su ɗauka cewar an yi zalunci su kuma. Ko tsakanin mai kuɗi da talaka, misali attajiri ne ya aike ka ya ka je kai wani zakka ko kai wani kyauta, ya gama bai kula ka ba, yana biyan ka albashi, amma ka je saka ce matsiyaci ya lalata da mutunci, kaga ba ka da haƙƙi, don ba zai baka ba don ya biya ka albashinka. Ko misali yana aiki a kamfani, kamfanin nan ya sa hannu cewar zai zo ƙarfe 7 ya tashi ƙarfe 5, sai ya zo ƙarfe 9 ko 8 aka magana sai ce sulukarsa ke ta mutu ko da wani ko shi makocinsa ne ya rasu, shi zama wanda wannan wajibinsa ne, alkawari ne wannan, ko bai wani zai. To shi ke sai ka zo ka ce an yanke wani abu albashin, sai zaki sai wata ya kare zai ɗauki 2,000 ya ka ba shi 1,500, aka ce ai an yanke awa zai na kace sai dai na kuɗi na ka zo nan ba ta da hujja, shi ne banza yake. An fahimta shi ne. Ko kuma nan an zaɓe ka ce kada ka gini a nan filin mutane ne, ka zo ka yi gini, abin ta zo ta rushe, ka je kana ciniki bayan ba ka da gaskiya, sai shi Allah ya saurare ka ya ɗauki wannan addu'ar da kai ya ɗora akan wanda ya rushe bayan kai ne mai zalimi. Haka ba haka kawai hukunci sa hukuncin mutane sau da yawa sai su ci addu'a ba aka ganin Allah yana karɓa, saboda ba su yi ta a inda za ta karɓu ba, akan son zuciyar suka addu'a. Na da zama ta banza kawai. Amma idan ya zama da akan zalunci ne na hakika, ai ba za ka tafi a banza ba. In dai Allah ka yi ka roƙa da sahihin zuciya, to sai dai ka saurari sakamako. To حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الملك قال سمعت قبيصة بن جابر ko قبيصة ko قبيصة shi wannan ya ce na yi zauna da Umar bin Khattab.
Ban san mutumin da ya fi shi fahimta alqur'ani. Na zauna da Talhatu bin Ubayd, ban ga mutumin da ya fi shi kyauta mai tsoka ba. Na zauna da Amr bin al-As, ban ga mutum mai zarafi irin sa ba, so mai hikima da basira, kullum ka same shi a shirye yake akan me zai yi yanzu nan, me zai nan. Yace na zauna da Mu'awiya, ban ga wanda ya fi shi haƙuri ba. To shi Kubaisa yake cewa sami'tu Umar, na ji Umar radiyallahu anhu annahu qala, Umar yana cewa man la yarham, wanda baya jin kai, la yarham, shi ma Allah ba zai ji kansa ba. Wala yughfaru man la yaghfir, wanda baya afuwa shi ma Allah ba zai masa afuwa ba, ma'ana wanda baya yafe laifi. Wala yuqfa amma lam ya'fu, wanda shi kuma baya yin rangwame shi ma Allah ba zai masa rangwame ba. Wala yuwaqqa man la yatawaqqa, wanda baya kafa kafa daga laifi Allah ba zai ƙyale shi, shi kuma yin laifin. Wato wanda baya jin tsoron aikata zunubi, to Allah ba zai taimake shi akan kar ya aikata zunubi, tunda shi ma bai taimaka ka. Kamar yadda masu shari'a take cewa bai taimaka shari'a ba za ta taimake shi. To babu irham man fil ardi, ka ji kan waɗanda suke duniya, kai ma sai Allah ya ji kanka. Kamar wancan da Malik jami'an mutane ji kansa yana cewa in zo karatu yana cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. To shi zai fara karatun sa. To shi ne cewa in kana jin kan waɗanda suke duniya, to kai ma Allah zai ji kanka. Da ka irham man fil ardi, ka ji kan wanda yake duniya, kai ma sai Allah ya ji kanka. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن عبد الملك بن عمير عن قبيصة بن جابر عن عمر رضي الله عنه قال عمر يشي لا يرحم من لا يرحم، wanda baya jin kai to shi ma ba za a ji kansa ba. Wala yughfar liman la yaghfir, ba za a yi gafara ga wanda baya gafara ba. Wala yutabu ala man la yatub, wanda in mutum ya tuba ya dawo shi ko zai ci ya dawo a banza. Kamar misali mutum ya maka laifi kuma ya dawo da musulmu a koma, kai kuma ka ce ba za a koma ba, ka gama shi ne, to kai ma haka Allah zai ma. Wala yuwaqqa man la yatawaqqa, wanda baya kare kansa daga afkawa cikin barna, to shi ma Allah ba zai kare shi daga afkawa cikin halaka ba. حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا زياد بن المخراق عن معاوية بن قرة عن أبيه رضي الله عنه قال قال رجل يا رسول الله، wannan mutum ya ce shi ne shi yadda ke bari labarin hadisi a kansa, ya ce ya Rasulullah, inni la'azbahu shatan, ni zan zo zan yanka akuya a arhamuha, amma sai to sai yanke kama ni, sai ga sai na ɗan tausasa mata sannan zan yanka ta. Kamar sai ya ba ta abinci ta ci, sai ya ba ta ruwa, ya kwanta da ita a hankali, sai bi da ita sannu sannu sannan ya zo yanka ta. Au kala, ko kuma cewa inni la'arhamu shata an azbahuha, ni ina jin tausayin in yanka dabba. Akan sami irin waɗannan mutane waɗanda suke ba sa son su yanka dabba, kamar yadda wani mutum ya rasu Allah da kansa yana jin tausayin ya ci ɗan shida, da ka baya cin ɗan shida, yana jin tausayinsa. An fahimta? To wani kuma ya fi zaƙi a wajen. Kala, annabi ya ce wa shatu, hatta akuya ko tinkiya, in rahimta ha, in ka tausasa mata ka ji kanta, rahimakallahu, kai ma Allah ne kanka. Marrafi na hasu. Shi yasa lokacin da Nabi Aisha aka kawo mata doki za ta hau, dokin kuma sabo ne ba a saba hawansa, da ta hau shi na mata tandara, ta dinga tara shi da ƙarfi, annabi sai mata a hankali. To kaga a shi kenan kowane abu su ake yi a tausasa, kowane abu su ake yi zama cewa akwai rahama cikin. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن منصور سمعت أبا عثمان مولى المغيرة بن شعبة يقول سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول Sami'tu Nabiy sallallahu alaihi wa sallam as-sadiq al-masduq, na ji manzon Allah mai gaskiya wanda kuma ya cancanci a gaskata shi. Abul Qasim, mai laqabi Abul Qasim, sallallahu alaihi wa sallam yana ya kuli na cewa la tanza'ur rahmata, ba yanda za a yi a rasa rahama a cikin zuciyar mutum illa min shaqiyin, sai wanda yake dan wuta kan. Indai mutum ba dan wuta ba ne, ba wanda Allah ya ki shi ba ne, ba zai yi Allah ya kira rahama daga cikin. Zaka zai wahala ka samu wani mutum da babu rahama tare da shi, sai dai ba shi da ita a nan, yana da ita a can, ba da ita a kan, yana da ita a nan. An fahimta? To. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال أخبرني قيس قال أخبرني جرير عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي يقول: من لا يرحم الناس، wanda baya jin kan mutane, la yarhamuhu Allah, Allah ba zai ji kansa ba. Allah kiyaye. Babu babi rahmatul iyal, rahama ga iyalinka, matarka, ɗanka da yaran gidanka. Kaga abun ban sha'awa, za ka ga wasu turawan da sau da yawa akan zage su. Za ka ga mutum wanda matarsa ta haifi ɗa ko ya, zai buɗe akawun ya soma duk albashin da ya biyo wannan haihuwar, sai ya ɗauki wani abu ya ajiye a asusu na cewa in yarinyar nan ta girma ko yaron nan ya girma, saboda makarantarsa ko saboda ciwon sa in rashin lafiya ko kuma in wani abu ya same ni, yana da kuɗi. Kaga kai ko ba ruwanka da wannan sai sa'a. Ko kuma matarka ka yi tunanin cewa ga ta shiga uku ko tana rashin lafiya, cewar tana da laulayi, ya kamata in tanadi in ajiye kada ta shiga uku in kasa kai ta ƙasar da za a yi mata magani. Ko babanka ko babanka ko kai kanka ma. Wani ma saboda ma bai san martabar rayuwa ba, nan ce je da likita ma ya duba shi a tabbatar yana da ciwon shuga ko hawan jini, to kai ba ruwa na je ya kai na masifa. Kuma wani hankali ne ba, alhali mahaukaci ne. Allah mahaukaci ne. Domin inda za ka san mahaukaci ne shi ne ya san mutane suna iya zuwa tsautsayi ya sa su tafi. Misalin zan maka mai sauƙi. In kana jin kalmar mahaukacin sai maka nauyin rage ka bar shi abin da zai sauka. Domin ba abin da mutum ne zai zo ina da ciwon shuga, a kwashe shi a kai shi asibiti. Ba za a yi tunanin cewa mutane suna ciwon shuga ba kafin a soma sa masa drip, a sa masa ruwa, a duba a ga yana da ciwon shuga don a san irin ruwan da za a sa masa. Ba shi da ciwon shuga don a san ruwan da za a sa masa. Ya san ana yin wannan. Za ka da an kawo shi, sannan kawai sai a sa masa drip. In ya shinye ɗaya ya tafi, ake a ƙara masa ya tafi, din da guda biyar shi za ta fi lahira. Ko ba a yi? To kana da hankali sai kuma ka ƙi zuwa tun wuri ka sani. In an ɗauki ka ranga-ranga, to ku sani in mun je asibiti ba ku gaya musu ina da ciwon shuga. Ba za a faɗa ba. Kawai da an kai shi, shi Allah ne yake likita ya duba shi. Suka ga wannan abin tausayi ne. Ina hankali a wannan? In ka mutu shi kenan zance ya ƙare, sallar da kake tinƙaho ya ka tafi, azumin da kake tinƙaho da shi baya nan, duk wani abin kirki da kake so ya ƙare. In baka yi abin kirki mai yawa ba, ka ga shi kenan abin da ka samu ka ajiye. Don haka babban abu shine cewa iyalinka, matarka, wadda ka ɗauko alkawari a gaban mutane cewar kai ka ɗauko amanarta, kai ne babanta, kai ne babata, kai ne mijinta, kai ne wanta, kai ne shugabanta, kai ne jagoranta, amma ya zama da cewa ba ka tunanin yadda za ta rayu. Ɗan da kai ka zo ka ji daɗi ka kawo shi duniya ko ka kawo shi duniya, ba ka tunanin yadda zai rayu. Kai kanka wanda kai ne jigon iyalinka, wanda in ka cutu iyalinka sun cutu, ba ka tunanin yadda za ka rayu. To ina hankali ya wannan mutum? To shi zaka ce yana cikin masu hankali wanda bai san kimar rayuwa ba, bai san kimar kansa ba. Eh, in ka ce wannan mai hankali ne, kai kuskure.
Don ba wani abu ne hankali ba, zaɓar abu mai kyau da ya dace shi ne hankali. Rashin zaɓar abu mai kyau shi ne rashin hankali. Karbin ruwansa ba zai iya da haka da musiba ta same shi, shi ke ne shi ya shiga uku, ɗan uwansa shiga uku, mutane shiga uku, kuma shi ne zai dinga tsine wa mutane ba su taimake shi ba saboda wai ba su kyautata masa ba. Shi kuma bai taimaka kansa lokacin da ya kamata a taimaka kansa. An fahimta, musamman matasa, kada ku yarda mutum ya je ya sayo kansa galari. Sai kansa galari, saboda da yawa mutane suna son samu kuɗi amma ba san yadda za su da su ba. Da yawa mutum ya fi son ya tara kuɗi, amma shi kuɗin da zaka tara ba zai biya maka buƙata ba, don kuwa rayuwar duniya ba kuɗi ba za ta biya maka buƙata ba, hankalinka ne zai taimake ka. Kuma za ga akwai mutumin da kuɗi kamar su kashe shi, amma ya je ya yi biza a kai shi Cairo ko a kai shi Ingila ya samu lafiya, gani ke hasara kuɗin sa. Ya gwammace a yi samu ɗan mai ganye ya dinga bashi ₦15, yana ba shi ɗan sassaƙi zai zuba, ta yiwu ma ciwon liba ne, hanta ce ba ta san ɗaci, ya zo ya karɓi ɗaci kuma ya zo an zuƙa an zuƙa an bashi, kaga ya sake kai ta lahira. Bai sani ba. To wannan hasaran da mutane suke wa kansu su tafi lahira lokacin su bai gama cika ba, su bar 'ya'yansu cikin musifa, su bar matan cikin musifa, ko kuma a waye gari da zama matarka ta zo ta shekara 10 a kwance tana jiyar da da ka yi tunani tun wuri ba za ta wata a kwance. Kuma ga shi kai ka zo da sha'awa ka bayar da za ka yi, buƙatar ka bayar da za ka yi, gidan ka bayar da za ka yi, sai dai kula da mutuwa da ke alhamdulillah. Shi kuma asibitin ma ba za ba mai kulawa da shi, su wanda za su kula da asibitin ba su kula da shi ba, kai ba za su kula da shi. Haka iyali wani abu ne mai kima a wajen musulmi. Annabi ina fifita iyalinsa. Misali, zan ma lokacin da Safiya za ta hau kan raƙumi, haka bai mata ba, haka yake kakar ta hau saboda ya da tsawo. Ba ta kuma Safiya yake kakar ta hau saboda raƙumin na da tsawo. To annabi fa, to kai kuma ba ta wuce kace yar banza matsiya. Ka gani? Eh, ka gani? Ba ta wuce nan ba. Kuma magana wata mulki yanzu za mai shi ne kai sallallahu alaihi wasallam. Kuma sabon tausayin da yawa yake. Da aka wajibi ne mutum isan iyalansa su ne farko. Shi ka annabi Nuhu alaihi salam duk wahalar da ya sha yana wa'azin nan, da ya ga ɗansa akan tudu zai halaka, ya ce ya bunayar kan ma'ana kai zo ka shiga ruwan, zo ka shiga jirgin ruwan mu tafi. Yace sa'awi ila jabalin ya asimu min al hada wannan zai kare. Ita la asma yawm min amrillah illa man rahim. Yau fa mutum ba Allah ne ke shi ba ya shiga uku. Sannan ya karɓi ciki da addu'a Allah, Allah innahu ibni innahu min ahli iyali ne ko ɗana ne ko ya Ubangiji za ka mishi shiga ruwa. Allah ya ce ni da za ka dube ni da muke ga yadda nake so ba kada ka ɗauka, kada ka zama jahili. In ana magana Allah da wani, Allah ne ba. Da shi kenan, dubi annabi Yaqubu, dubi shi yadda ƴaƴansa suka dinga yi na ɓarna, amma yana nan yana son ba suka ce da ke ɗanka don yana da rasa ta yi ma laifinka ne rashin soyayya ka ita sa mai ka ƙala tsiyama. Mafi yawan lokaci kashi 95 na yaran suke lallacewa laifin uwarsu da ubansu. Amma dubi sun ɗauki ɗansa sun je sun jefa masa shi a cikin rijiya. Bai san inda ɗin za ta ba, da ma ya san ya musu hankalin ya kwanta, bai sani ba. An zo an kafa ƙarya, an zo da jini, amma bayan da ta yi ita kuma ta zare kanta ta cinye ta jefa jini a ciki. Wajen bi ganin kabin ya za a yi kura ta cinye yaro, amma kuma shi ita rigar ba ta yage ba. Ban da ci dahumanci ma da rashin fahimta. Amma ya da aka kawo masa kuma ragowar gawar yaron ba ya zo ya binne kayansa. Mu waɗannan abubuwan Ne ya ce yi shi ya ce kad sawwalat lakum anfusukum amra, kun da shirin wani abu a ranku kawai, amma wallahu musta'an ala ma tasifun. Eh, fa sabrun jamil, haƙuri ba abin da ya fi haƙuri nan. Ni dai na san ɗana yana nan, wani abu kuka shirya domin ko ban ga wata alamar mutuwa ba, ba gawa ba riga ya bayyana. Kaga suka tafi, kuma da suka zuwa su fi cewa ake cewa kun za ku shiga garin nan ga duk ɗin ya ce kada ku shiga ku zo ku nemi abubuwan mutafarrika, in za ku shiga garin nan ku shiga ta kofofi daban-daban nan kada wani kuma ya je muku illa. Kaga ga yadda da suka zo suka yi masa, amma kuma ga shi na ƙoƙari ya kuɓutar da su. Idan iyalansa ne ga wanda ya zo ce ba zai dawo ba, ita ake a'a kullum cewa ake fazhabu fata haka so mini su ku sake koma ko su nan da zai kuma ba aka zo aka waye gari bayan sun zo Misira, gashi suna gidan minista guda suna jin daɗi, amma ba su jini wa Yusufun nan lalata ba, ba su jini masu tsaya ba. Amma haka annabi Yakubu ya haƙura da su, har shi kansa Annabi Yusuf ma saboda masifar su ya ce rabbi qad ataytani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi tawaffani musliman. Allah ya kashe ni saboda masifar ta isa. Shekara 20 da suka zo tare da shi, shekara 20 bai zo na abin jin daɗi ba. To amma duk da haka babansa yana riƙe da kayan. Ba wai kada ka ce wajen kana dinga zagin da kafiya san ɗa. San ɗa daban, kyautata wa ɗanka daban, mutunta shi daban, ba shi kimarsa daban, tarbiyyarsa daban, ya danganta. Har ba wani ma ce wanda yake kafiya san ɗa raina kai. Tun da ka zo ka ce za ka dake shi kuma zai jawo shi. Da haka lalle ne mu kimanta iyalinmu, mu kimanta ƴaƴanmu da matanmu, shi ne zai sa rayuwarsa ta yi kyau. Amma idan ka banzatar da ɗanka, ka wulaƙanta ɗanka, ka mai da shi banza, sai kuma mai da shi banza ma. Sau da yawa wannan ne yake sa wa ɗa ya zama ubansa ma ya mutu kawai murna yake kawai ci dukiya kawai. Sau da yawa. In ya dawo hayyacin kansa da shi gina wani ɗan masallaci ke sunan hajiya ko ya ce sunan Alhaji, shi kenan. Ko ya yi wani ƙaton gini sa sunan babansa ko babansa, shi kenan zai shi. Amma ba zai tunanin ɗan uwan baban nasa ba ko ɗan uwan babansa ba zai tunanin su ba. Za ka iyali a wajen musulmi. Dubi sai na Abubakar, dubi yadda yake wa ‘ya'yansa. Bi Umar bin Khattab za mu karanta a gaba cewa yake da yansa tabaddadu zagatai. Shi sa malamai suke cewa ba za ka yara a makaranta ɗaya ba, sai a sa su a makaranta daban-daban don kada su in suka dawo su dinga rigima. Yadda wannan ya dawo yana ba shi labarin makarantar su, shi ma wancan ya ba shi labarin. Za ka tuna kowa Allah ne yake zo kawo ɗan uwansa labari da ƙauna kamar da Umar bin Khattab yake cewa. Saboda babu abin da ya wuce waɗannan su ne farin cikin ka. Ka duba Qur'ani cewa yi rabbana wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kan ya'yan da kan ke da matanka an fahimta to. حدثنا حربي ابن حفص لا حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن عمرو بن سعيد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس كان النبي صلى الله عليه وسلم من ذا الله أرحم الناس بالإيال يا قوة تنسى وإيالك. Har ma a wani hadisi cewa yake yi bai san wanda ya kai annabi kyautata wa iyalinsa. To shi ne yake so kawo maka misali. Yace kana arhamun nasu bil iyali, annabi ya fi kowa jin kan iyalinsa. Tun da kaga yake in ya gama da ya gama amfanin gona da dinansa da alkama da an kawo, abin da yake yi shine ya ware kowace mace abincin shekara guda. In ya cire zakka sai ya ware abin da ya shafi kowace na shekara guda ya bata, sannan kuma ya ware wanda zai ba wa talakawa, sannan kuma ya ajiye na kyauta.
Wa kana lahu ibnun, annabi yana da ɗa mustardi'un da ake renansa, shine Ibrahim, wannan ɗansa Ibrahim Mu'azzam. To lokacin da Mariya ta haifi Ibrahim, sai matan Madina kowace tana son ɗaukarsa, amma ba kowace ta samu, sai wannan mutumin ne ya ɗauke shi, wanda yake da kilomita 6 ko wasu mil 6, kai mil 6 daga masallacin Annabi zuwa gidan da yake mil 6. An fahimta? Amma a ranar ya zuwa su uku wajensa ko su biyu su yi wajen wannan yaron. Da lokacin da ba shi da lafiya zai je su uku, wani lokacin ba kusan su huɗu yake zuwa don ya ga halin da yake ciki. To shi ne sai yake cewa wa kana lahu Ibnu, yana da ɗa mustardi'un da ake renansa fi nahiyatul Madina, a nahiyar Madina, shine mil 6 ne. Wasu kuma sun ce wajen Kuba ne. Idan wajen Kuba ne, haka mil 10 ce. In kuma ka zaga ta wanda hanyar zamani, kilomita 9. In ka mutu hanyar da aka sani ta wajen masallacin Abubakar, kaga wannan shi da za ka sami wajen mil 10 ɗin. To wa kana lahu ibnun, yana da ɗa mustardi'un da ake renansa fi nahiyatul Madina, a nahiyar Madina. Wa kana za'irahu, mutumin da ake renan yaron a gidansa, kainan makeri ne. Wasu kuma suna ganin kainan ba makeri ba ne, mai aikin hannu ne, kamar ka ce masa saki ko mai aikin hannu, mai sana'a hannu, kamar ka ce makaniki ko mai gyaran cocilan ko mai gyaran hanka, mai yin gyare-gyare na abubuwa da lalace, ko kuma ka ce makeri. Amma ya fi makerin, ya fi cewa makeri ne ya fi, saboda ne saboda magana hayaki dai shi ne ke da hayaki. An fahimta ko? Ko shi ko gursumeti su ne suke amfani. Shi ko mai gursumeti hayakinsa ba ta da hankali ne tun da gas ne. Wa kana zi'ruhu, mutumin da ake renon wannan yaron a gidansa, kainan makeri ne. Wa kana wa kunna na atihi, shi ana ce mun kasance muna zuwa wajen yaron nan. Wa qad dakhina albayt bi izkhirin, gida ya tarnike da hayakin itacen izkhir. Kasan makeri baya da gudu ziga zigi, to kuma kusan kila da a zaure ake ko in ka zo gidajen makera zai a zaure ne za ka shiga ta cikin zaure ka fita ka shige cikin gidan garin kira, kawai da hanya ya zai maka ba ziga zigin sa ba. Su shi ne yake wa qad da khinal baita bi izkhirin, gida ya cika ya turnike da hayaki. Idan muka shiga wajen yaron nan, fa yuqabbiluhu, annabi ya sumbanci yaron, wa yashmu, ya dinga ka san mata 6. An fahimta? Shi sa lokacin da ya zo aka zo aka ce yaron ciwon sa yayi zafi, annabi ya zo duba shi ya koma, ya zo ya duba shi ya koma. Da ya zo ya ɗauke shi kawai ya shi haka, ya ga irin yadda yaron yake numfashi sai ke sama ƙasa sama da ƙasa sama da ƙasa, sai hawa yake ke zubowa idan annabi. Abdulrahman bin Auf da kanka ya ce to ai rahama ce. Da ya mutu yake cewa zuciyar mutum na jin zafin mutuwarka, amma bakin da zai faɗi abin da bai kamata ba. Ba za hana mutum ya ji zafi ba, amma bakin sa kada ya faɗi sharri. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا مروان قال حدثنا يزيد بن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل، wani mutum ya zo wajen annabi, wa ma'ahu sabiyun, yana tare da wannan yaro nasa, shi mutum yana tare da yaron. Faja ala ya dummu ilai, sai shi uban yake ya yake rungumar dan sai ne masa wasa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ce aturhimahu, kana tausaya masa? Qala na'am. Yace i. Qala fallahu arhamu bika minka bihi. Allahu to Allah Arhamu bika, ya fika tsananin jin kai ninka daga jin kan da kake wa ɗanka bihi da shi ɗan. Wa huwa arhamur rahim, shine mafi rahamar masu jin kai. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam an dawo daga jihadi ya ga wata mace cikin matan da aka kamo a fursunoni tana ta yawo bagazan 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 cikin mutane, ta yi nan kamar mahaukaciya. Annabi na kallon ta yana bin ta ya kallon bisa yana ta kallon ta idan mu take yi matan nan ashe ɗanta take ne. Tana zuwa ta ga ɗan da ta sure shi ta ɗaure shi kamar za a ƙwace masa. Annabi ya ta gumma. To Allah ya fi ta jin kansa. To kaga irin wannan shi yasa Annabi yake duk wanda yake da akuya da sabon haihuwar ɗan ya je yanka uwar ya bar ɗan, Allah ya tsine. Ko kuma mace da sabuwar haihuwa tana baiwa ka je ka sayar da uwar ka bar ɗan. Duk wannan a shari'a laifi ne, saboda ka zalunci shi wannan ɗan ka bar shi da masifa. To lokacin sallah ya to ai ko rubuwar lokaci ko? To babu rahamatul baha'in, jin kan dabbobi. Ana cewa dabbobi baha'in ne saboda ba sa iya magana, ba sa iya magana kai ji, ba za su iya cewa da kai wallahi ba, za su da kai a'a, ba su da kai Allah isa ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da wani raƙumi ya zo ya same shi, ya shigo yana shigowa gidan mutane kawai ya ga raƙumin. Annabi je kusa da raƙumin ya ja shi da kasan mutum, ya jawo raƙumin ya riƙe shi a kai da shafa masa kansa. Raƙumin ya duka da kai ina Annabi ya ce raƙumin nan ya kawo ƙararka ya ce baka ba shi abinci, baka ba shi ruwa, baka gyara wajen kwanciyarsa, sannan kuma kana ɗora masa aiki na wahala, kuma kana dukan. To an fahimta ba ga kawo ka ba wa kare ruwa ba ya sha ya shiga aljanna, ba wanda lalatacce a domin Isra'ila ya ba wa kare ruwa ya shiga aljanna. Shi ya sa malamai suka faɗa kamar da Annabi ya faɗa cewa musulmin arziki ba ruwansa da kafiri, ba ruwansa da musulmi, ba ruwansa da mai kinsa, ba ruwansa da mai sansa, buƙatar kashi, buƙatar kashi shi saboda ɗan adam. Shi kada Annabi ya ga Yahudi an ɗauko gawar Yahudi ya miƙe tsaye don ya girmama gawar. Sahabbai suka ce ai Yahudi yake shi ba mutum ba ne. Ka ajiye ra'ayin malaman suke cewa wai dan kada su taka shi ne. Wannan duk irin ya haɗa hukumar nan ne masu nan daga abubuwa da ɗauka abubuwa ba daidai ba su ne cewa ya Annabi ya miƙe tsaye don kada su taka shi. Sun ya kawo taka shi a inda yake. Da haka ne. Allah ya sauke. Haka wato wannan shi ya sa a Andalus marayu a lokacin da ake gwamnati mai kyau ta musulmi a Andalus, lokacin da ake yin kayan abin marmari masu tsada, ina kifin nan ne wanda ba kowane talaka ba ne ke wani kifi nan jan nan wanda ake ce na kara tsawon rai mai sa lafiya. Eh? Rabin jawon za ka shi ya zurfin ka abincinsa ba a dafa shi sosai har da ake masa. Eh? Ci lafiyar ko? Yau. To kaga wannan kifi ne wanda yake talaka ba zai san ba. Wanda yana ƙara lafiya, yana maganin cuta, yana ƙara tsawon rai. To a Andalus idan kakar wannan kifin ta zo, maraya sai ya ture. Gwamnati za ta sa a yi odar zaɓe na kawo marayu don kada ya zama na cin daɗin masu. Wanda ya ƙago watan maulidin nan, yin maulidin nan, Malikun Muzaffar, gidan gajiyayyu da gidan marayu in kullum zai je su biyu, da safe ga abincin da aka ba su, da yamma ga abincin da aka ba su.
Kuma ya ga wajen kwanansu, ya daina suturar da suke da ita. Suna cin abincin da shi yake ci a gidansa na mulki, suna sa riga da ɗan attajiri ne sa. To saboda haka su kansu malaman suke tarihi in sun tashi kawo maka labarin sarki adali sai sun kawo shi saboda yadda yake yin mulkin nan. To dabba shi sa aka ce idan ba za ka iya ci da dabbar ka ba, sai a siyar da ita a baka kuɗin ka. Duk wanda ya irin masu ciwon Allah ya san nan da suke, to duk wanda ba zai iya ci da dabbar sa ba, za a buƙaci dabbar ne a je a siyar da ita a kawo masa kuɗin, har ma sai an cire kuɗin dillali kamar yadda malamai suka ce. Eh, ba za a gaba in ya sake siyowa aka gan shi cewar baya kuɗin dabbar nan, idan aka sayar za a sa kuɗin abincin ba ne, ba zai ci abin nan ba, sai a sayar da su a bashi kuɗinsa. In kuma ya sake cewa in sake yin wani, za a sayar da kuɗin da a sa a baitul mal, ba shi ba kuɗin kuma sai je nemi wani sa. To حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السماني عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي بينما رجل يمشي وترانا ونمسن yana tafiya a ƙasa bi ɗariƙin akan wata hanya, ishtadda bihil atishu, sai kishirwa ta tsananta gare shi, ya ji zanen yin samu tsananin kishirwa. Ta waje da bi'irin sai ya ga wata rijiya, fana zala fi ha, ya shiga cikin rijiyar nan, fashar da ya ɗebi ruwa ya sha. Sun makara da ya fito bayan ya gama shan ruwa, kalbin sai ya ga wani kare ya hasu yana ina shishika harshen sa a waje, ya a kullu sara har yana karkar kafa min al'adashi saboda kishirwa. Fa qala rajul, shi wannan lalataccen mutumin ya ce, laqad balaga hadha al-kalba min al'adashi, wannan karen kishirwa ta kama shi gaya, misalin da zai kana balagani, kamar da ni ma nake jin kishirwan. Fa nazara biyar, sai koma cikin rijiyar da ya sauka, fama la akoko, ya ci ko takalminsa da ruwa, sun ma amsaka hu bi fihi, ya riko shi da baki takalmin ya hau sama, fasa kalkal da ya ba karen ruwa ya sha, fashe karan lahu lahu, Allah ya ce na gode. Kaga gode masa ma Allah ya ce kuma fagafar lahu, kuma ya gafarta. Kuma lalataccen mutum wani mutum ma zai wani. Kalu suka ce ya Rasulullah, wa inna lana fil baha'im ajran, yanzu har lada Allah zai ba mu akan dabbobi? Kala annabi ce fi kulli kabidin, duk wanda yake da hanta, duk wanda yake da hanta. Kai ka sai ka ci kadangare ba shi da hanta, sai kamar mai rai, tunda wani hadisi ne ta mai rai, an kan faɗa hanta ne saboda in ba hanta ba rai, in ba koda ba rai, in ba zuciya ba rai, organ ake nufi, wannan abubuwan da hantarka da kodarka da zuciya da huhu, kowane ɗaya daga cikin sun ba shi ba kada rai. To ya ce duk wani wanda yake, sai annabi ya misali da hanta, duk wanda yake raka mutum wanda take da yake da motsi, kaga wato tun da an ce hanta mai motsi, kaga da yi mutum kenan, mutum mai rai kenan, ajirin akwai lada. Shi yasa lokacin da aka zo Aisha aka zo ta yanka dabba, ta ɗauko wuƙa, ko kuma wani mutum ya zo zai yanka dabba, ya zo ɗauki wuƙar, ga dabba a tsaye nan ina wasa, annabi shi to ai ko biyu kenan da kashe ta, ga shi ka kashe ta da wasu wuƙa, ba kuma za ka zo ka yanka ta so da ku dinga jin tsoron Allah game da dabbobin nan dan ba sa magana. Haka annabi ya ce. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عذبت امرأة وتمت أمة عذابا باتوا سبا فيه رت زول وتأكل مكانها حبست ذلك كل عليك حتى ما حكمت جوعا سود يومه فدخلت فيها النار تشي وتسبب wannan kyanwa. Yuqalu wallahu alam, an ba da labari Allahu alam cewa la an ta ada mata ke biki ba ada matiha, Ke baki ba ta abinci ta ci ba, wala ta kaitiha, baki ba ta ruwa ta sha ba, hina habastiha, da kika kulle ta ɗaki, wala an ta arsaltiha, ko ke baki sake ta ba, fa akalat min khashashil ardi, ci kwari. Shi ka malamai suka ce da kuturu da kanari da mutum yakan zo ya tsaure kanari a cikin keji idan ya dinga masa bugu. Kun san ai bugu na kanari a kare ma ake yi ko? To dan ya dinga shir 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 shir, to dinga masa wannan ki karkar din yana jin daɗi. Ko kuma a kuturu, wasu malamai suna ganin haramun ne, wasu na ganin makaruhi ne, amma in dai za ka ba shi abinci ya ci ya sha mai kyau, da yawa malamai sun ce ba komai don faranta maka rai yake. Amma akwai malamai ke ganin ka sake shi yawo don ya fi yanci. To حدثنا محمد بن عقبة قال حدثنا محمد بن عثمان القرشي قال حدثنا جرير هريق قال حدثنا حبان بن زيد الشرعبي عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي ارحموا كجكم متاني ترحموا كما sai Allah ya ji kanku, wa gafiru, ku dinga yin gafara, Allahu lakum, kuma sai Allah ya dinga gafarta muku. Wailul lil aqama ila qawm, mutumin da in ya tashi magana ba ta da daɗi, wato shi ya ƙuri malilin bakan magana zai faɗa, ko ashar ko cin zarafi. An fahimta ko? Wanda yake in ya tashi magana wato gaba ɗayan magana ta makogwaro zai ɗauko, wato ma abin da ake nufi wanda ya kamata kada ka fito waje ita zai fito da ita. Ya zalubo ashar mai kwari mai maiko zuba ko wata cin zarafi ya zuba shi. Wailun lil musirrina allazina yusirruna ala ma fa'alu, mutanen da za su yi barna sun san barna suke, sun san ba daidai suke ba, amma kuma su yi su shiga uku. Wahum ya'lamuna, alhali sun san abin da suke yi ba daidai ba ne, amma suka ci gaba da. حدثنا محمود قال حدثنا يزيد قال أخبرنا الوليد بن جميل الكندي القاسم بن عبد الرحمن عن القاسم بن عبد الرحمن عن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله يكين من رحم wanda ya nuna jin tausayi, walau da biya ko da dabbar da zai yanka ne ya ji tausayinta, rahimahullahu yawmal qiyama, Allah zai ji kansa lahira. Yanzu misali ka dubi irin yadda turawan nan da ake tsine musu albarka ba ji ba gani suke shiga daji su samu naman daji su ɗauke shi ba shi da lafiya, su yi masa allura ya warke su sake shi. Kai kuma a nan ba ka da wannan, ɗan uwanka ma bai samu. Duba Amerika nan da ake tsine mata albarka misali, ban ce kada a tsine mata ba, amma dai ina misali akwai ƙungiya ta mutane ba ƙwaya ɗaya ba ce da kawai aikinsu shi ne sai su je su dubi unguwar talakawa, ‘ya'yan talakawa, su je hotel mai tsadacciya su biya kuɗin abinci na wannan ranar na sati ko na rana ko na dare, su zo su ce duk waɗannan yara na 'ya'yan talakawa nan su ma su je yau hotel ɗin nasu su ji daɗi kamar yadda kowa yake jin daɗi. Sai kuma unguwarku baka samu wannan ba. Ko kuma wannan ƙungiyar nan da za su zo su samu talaka a gida matacce rufaffe, a zo a ɗauki talakan nan a tafi da shi wani hotel a wani gari, da shi da matarsa da 'ya'yansa, a je a ajiye su a wani gari su dinga jin daɗi. Sai bayan wata ɗaya ko wata biyu ko ta uku a ɗauko shi, yana zuwa sai ga gidansa an rushe gidan, an masa ginin da baya tsammani ba zai iya yi ba, an zai je kayan ɗakinsa an sa sababbi, shi da kansa ya kasa shiga gidan a ce nasa ne. Kuma duk a Amerika ake. Kwanakin baya ma wasu suka zo na suka ga cewa 'ya'yan talakawan suke zuwa makaranta, wasu suna tafiya a ƙasa, wasu suna tafiya a keke.
Suna bi musu tsoron kada a waye gari samu kansu cikin garari. Haka suka je suka siyo lafiyayyun motoci dogwaye masu tsada masu AC, suka zo kowace unguwa aka ba ta ɗaya saboda yaran nan su daina shan wahala. Kuma wai kai sai ka ce wai sai dole sai Allah ya azabtar da waɗancan mutane hankalinka zai kwanta. Kai kuma abin da suka yi baka yi shi ba, amma tun da kai baka son su, to sai Allah ya taya ka, su ma sai ya ji ya azabtar da su. Kai kuma a garin ku baka yi irin wannan alheri ba. Mu ce ba sa tsiya ba, akwai tsiya, amma ko ina ai ita tsiya ba ta da gari, ba ta da jinsi, ba ta da kabila, ba ta da shi, ba inda ba a lalata. Amma mutane su san cewa a nan kirkin da kai a garinku ba za ka iya lissafa 10 ba, ba za ka iya lissafa wasu. Sai haka irin waɗannan abubuwan su ne isa kake kallo duk wannan addu'ar da mutane suke hawa kan mambari suke ba ta taɓa su, saboda waɗannan abubuwan da suke yi wa Allah, ko da ita ba su da rabo a lahira tun da ba su da imani, amma ba zai tozartar da duniyar su ba. Bai su tozartar da duniyar su ba, saboda sun kyautata ɗan adam. Domin Allah ba abin da yake so kamar ɗan adam, duk abin da yake duniya Allah ya fi ɗan adam, ko da hajiri ne kuwa. Domin kamar da Annabi ya faɗa a hadisin Tirmidhi, mala'iku sun ga wani fajiri, ba wata kace je fajirci ba, amma sun gaishe suka ce Ubangiji kai mana izini mu halakar da wannan ba naka da yake fajircin nan. Yace in kuka yi gaban kanku zan halakar da ku, ku bar shi bawa na ne dan ba kuka halice shi ba, in ya tuba in gafarta masa. To kaga Allah abin da yake so ga ɗan adam, amma ba irin waɗannan abubuwa ba. To wannan ganin zai mu gani.